Yanzu-yanzu za ku ji mu ɗauke da tattaunawar da aka gudanar da Sadiq Sani Sadiq, wanda kuka fi saninsa da Al'amin Mai Nasara a cikin shirin Labarina, da kuma Jamilu a cikin shirin wato Jamilun Jiddan, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wannan tattaunawa game da abubuwan da aka tambaye shi a cikin matan jaruman Kannywood, wacce jaruma ce ya fi jin daɗin acting da ita a cikin shirye-shiryen da yake gudanarwa na masana'antar Kannywood. To idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji mu ɗauke da wannan tattaunawa da aka yi da Sadiq Sani Sadiq ta musamman daga gidan rediyo a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kafin mu shiga wannan tattaunawar kai tsaye, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin tattaunawar da aka gudanar a ciki. To kada ku sha'afa, kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yi sauraro lafiya.
Jaruman Kannywood. Ina iya ce maka gaskiya, a Allah cikin ikon shi da kuma buwayensa, ba zan ce wai a'a daga ni ba ne, a'a, a komai da ake yi za ka ga akwai wanda yake zama daban. Ina da baiwar da nake iya canzawa, in canza, in canza, in juya nan, in juya nan, in play maka role ɗin, kuma Allah cikin ikon shi da yardarsa ka gan shi yadda yake. To gaskiya in ka tara jaruman Kannywood, gaskiya ba kowa ne yake iya yin irin wannan abun ba. A cikin role ɗin da ka yi playing a cikin fina-finai masu dogon zango, wanne ne a ciki kake jin shi kaman da gaske kake kuma son shi? Eto, a cikin fina-finai da na yi gaskiya babu role ɗin da nake playing ina jin role ɗin kaman da gaske kaman role ɗin Mai Nasara. Wani irin yanayi nake ji na idan ina play role ɗin, kawai sai in rinƙa ji kaman eh da gaske ne, attajiri ne ni mai kuɗi. Za ka ga akwai ɗan izza izza kaɗan na kuɗi. Idan mutum kuɗi suka zauna mashi sosai, za ka ji yana ɗan magana, za ka ji baya, ka san mai kuɗi in yayi kuɗi sosai baya magana da ƙarfi, ana magana a hankali a hankali ake ta ɗaya. Gaskiya na fi son shi sosai. A cikin fina-finan da kake masu dogon zango, wanne ne ya yi kama da halayenka a ciki? A gaskiya babu wanda ya kama da halina duka. Kawai halayya ne na wasu mutane da suke cikin al'umma na aro kuma na yi amfani da su. Babu guda ɗaya da yake kama da halayya na gaskiya kwata-kwata. Kun gama Labari Na ne ko kuma za ku dawo ku ci gaba? Eh to, kusan in ce mun gama, kusan ba mu gama ba. Tana iya yiwuwa mu sake dawowa a ci gaba da wannan labarin, tana iya yiwuwa kuma a rufe shi a ɗauko wani sabon labarin a ɗaura. Menene saƙonka ga mu masoyanka? Kamar kullum duk lokacin da na tsinci kaina a irin wannan yanayi, nakan ƙara ba ma masoyana masu kallon mu shawara na cewa su rinƙa mana uzuri saboda mu ma 'yan adam ne. Muna iya yin daidai, muna iya yin ba daidai ba. So duk lokacin da muka yi kuskure su yi mana uzuri a matsayinmu na ɗan adam. In kuma muka yi daidai su yaba mana a daidai ɗin da muka yi. Muna kuma godiya da soyayya da suke nuna mana da kuma shawarwari da suke ba mu akan harkoki na sana'o'inmu. A ina wannan tambayar ba ma zan ansa ta ba tukuna sai Allah ya sake sada mu da ku wani lokacin insha Allahu.
To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawar da aka yi da fitaccen jarumi wato Sadiq Sani Sadiq, wanda kuka fi sani da Al'amin Mai Nasara a cikin shirin Labarina, da kuma Jamilu a cikin shirin Jamilun Jiddan. A haka dai muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa. To masu sauraro, sai ku yanke hukunci a karan kanku, ku da kuke kallo, shin me ya fi ƙawatar da su masu kallo ko?
Kuma me ya fi jan hankalin masu kallo a cikin wannan tattaunawar da aka yi? To kada ku sha'afa, kada ku manta, ku je ƙasan bidiyon mu domin ku mana liking da kuma comment domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku manta da subscribe, kana ka haɗa alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanninmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.